Ƙunshe ne ta cikin wata wasiƙa da sojojin suka karanta a gidan talabijin ɗin ƙasar. Kafin juyin mulkin dai, kasafin kuɗin ƙasar na kan sefa tiriliyan 3 da biliyan 29. Sai dai yanzu sojojin sun zabtare shi zuwa sefa tiriliyan 1 da biliyan 98, duk da dai babu ƙarin haske kan ɓangarorin da ragin kuɗaɗen zai shafa. Bangarori da dama na ƙasar sun fada cikin matsanancin hali a sakamakon takunkumai da kuma rufe iyakokin da wasu ƙasashe suka yi da Jamhuriyar Nijar ɗin. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya nema ta sanya wasu jihohi takwas cikin waɗanda ke fuskantar haɗarin ambaliyar ruwa bayan da madatsar ruwan Lagdo na ƙasar Kamaru ta fara sakin ruwa. Shugaban hukumar na ƙasar Mustapha Habib Ahmad, wanda ke jawabi kan yadda madatsar ruwan ta fara sakin ruwa, ya ce jihohin Taraba, Benue, Nasarawa, Kogi, Anambra, Edo, Delta da Bayelsa da kuma Adamawa ne ke cikin matuƙar haɗari. Ya kuma ce tuni hukumar ta miƙawa waɗannan jihohi wata takarda da ke kunshe da jawabin gargaɗi tare da ba da shawara kan yadda za a kare rayukan jama'a. Ghana ta cimma yarjejeniya da asusun bada lamuni na duniya IMF wajen karɓar rukuni na biyu na kunshin bashin dala biliyan 3 da ƙasar ta nema daga asusun, inda a wannan karan za ta sake karɓar aƙalla dala miliyan 600, wanda ke nuna daga watan Mayu ƙasar wato har zuwa yanzu. Asusun ya baiwa ƙasar ta yammacin Afirka kunshin dala biliyan 1 da miliyan 200. A watan Disamban bara ne Ghana ta rataba hannu kan yarjejeniyar karɓar makudan kuɗaɗen na dala biliyan 3 wanda asusun na IMF ya ce zai baiwa ƙasar a rukuni-rukuni. Tunan kuma sojin wato kotun soji a birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta zartas da hukuncin kisa kan ɗan majalisar dokokin ƙasar Edward Machuchu bayan samunsa da laifin cin amanar ƙasa. Kotun ta samu Mwangachuchu da laifin taimakawa ƙungiyar M23 mai ƙaddamar da hare-haren ta'addanci a sassan ƙasar, sai kuma laifin mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Mwangachuchu mai shekaru 70, wanda ke wakiltar yankin Masisi da ke lardin arewacin Kivu na gabashin Congo, shi ke da mallakin wani katafaren kamfanin haƙar ma'adanai da ya shura a yankin. Duk da cewa a lokuta da dama kotukan zartasta hukuncin kisa a Congo, amma cikin shekaru 20 da suka gabata ba a taɓa aiwatar da hukuncin kisa ba, ta yadda galibi akan sauya shi zuwa ɗaurin rai da rai. Haɗakar mabiya addinin Islama da Kiristoci masu ra'ayin riƙau sun gudanar da wani gangami a birnin Nairobi, fadar gwamnatin Kenya, don nuna adawarsu da matakin kotun kolin ƙasar wanda ya tabbatar da cikakken 'yanci ga masu auren jinsi a hukuncinta na watan jiya. Haɗakar mabiya addinan biyu da kowannen su yayi Allah wadai da wannan ɗabi'a ta auren jinsi sun bayyana matakin kotun kolin a matsayin bayar da kariya da kuma ɗaure gindin aikata lalata a ƙasar ta Kenya. A watan jiya ne kotun ta amince da bayar da damar auren na jinsi bayan da wata ƙungiya ta masu wannan ɗabi'a ta maka mahukuntan ƙasar gaban kotun biyo bayan ƙin yi mata rajista a hukumar kula da ƙungiyoyi masu zaman kansu. Gwamnatin Isra'ila ta sha alwashin mayar da mummunan martani kan mayaƙan Hamas na Falasɗinawa bayan harin da suka kai wa ƙasar, wanda ba a taɓa ganin mai munin sabatin shekaru 50 da suka gabata. Bayanai sun ce harin ya halaka mutane akalla 200 kawo yanzu, kuma akwai yiwuwar adadin ka iya karuwa. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa birnin Tel Aviv ya kasance shiru a sakamakon mummunan harin. Bayanai na cewa rabon da ƙasar ta ga hari mai munin wannan tun shekaru 50 da suka gabata a lokacin yaƙin Yom Kippur. Tuni dai Tel Aviv ta mayar da martanin harin wanda ya kashe mutane fiye da 230, yayin da Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu yake cewa tabbas harin da aka kai wa kasarsa buɗe yaƙin da ba za a taɓa rufe shi ba ne. To madalla, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Ka san a wannan yanki idan kisan kiyashi ya faru, to lalle kuwa mutane kalilan ne ke tsira da rayukansu. Tun ranar Laraba muna rayuwa ne cikin bala'i a wannan gari. Muna samun kira ta waya daga unguwannin 'yan Tutsi ana sanar da mu cewa an kashewa ne, an kashewa ne daga cikin mutanen da muka sani.
A farkon wannan wata na Afrilun 1994, ƙasar Ruwanda ta zama wani fage na kisan kiyashi. Harbo jirgin shugaban ƙasa Habyarimana shine ya kasance silar barkewar wannan kashe-kashe da kowa ya kasa dakatarwa. Hatta rundunar wanzar zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cikin ƙasar ta Ruwanda, wato Muniyar, Ta kasa yin komai saboda ga alama abubuwan sun wuce tunaninta. A yanzu kallo ya koma ga ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, wadda ke ɗare-ɗare akan wannan matsala. Shin mai Kofi Annan, mataimakin magatakarda mai kula da ayyukan wanzar da zaman lafiya na majalisar, ke nufin yi? Ya aka yi ya kasa kawo ƙarshen waɗannan kashe-kashe duk da cewa ofishinsu ne ke da alhakin tafiyar da irin waɗannan ayyuka na wanzar da zaman lafiya? Ci gaban shirinmu kenan fa game da rayuwar Kofi Annan.
Ina zaton cewa a lokacin adadin dakarun rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya ma ya fi yawan sojojin wasu ƙasashe. Babbar matsalarmu ita ce rashin dakaru na ƙashin kanmu a Majalisar Ɗinkin Duniya kuma na dindindin. Idan wani rikici ya ɓarke ne muke juyawa wajen gwamnatoci tare da roƙonsu su taimaka mana da dakaru. Lokacin ina birnin New York, kuma a duk lokacin da muke zantawa ina sanar da magabata na birnin London da New York da Marrakesh cewa yadda muke tafiyar da aikin samar da zaman lafiya akwai matsala. Bai kamata a ce sai gobara ta tashi ne muke ƙoƙarin kashe ta ba.
Construire une caserne de pompiers.
A farkon watan Afrilu 1994, Ruwanda kacokan ta faɗa a cikin rikici. Rigingimu tsakanin ƙabilu da 'yan siyasar ƙasar tsawon watanni sun hana kafa gwamnatin riƙon ƙwarya kamar yadda yarjejeniyar birnin Arusha ta tanada. Rikicin ya zama wata dama domin haddasa kashe-kashe a tsakanin juna, ko ma a ce kisan ƙare dangi tun bayan harbo jirgin shugaban ƙasar Juvenal Habyarimana, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwarsa da ma shugaban Burundi Cyprien Ntaryamira da kuma wasu muƙarrabansu. A yanzu dai ba wanda zai hana 'yan ina da kisa aikata ta'asarsu. Masu tsananin kishi daga ƙabilun Hutu ba sa tausayawa mata, ƙananan yara da tsofaffi 'yan ƙabilar Tutsi. Suna kashe su kamar dai ana kisan kiyashi. Ita kanta rundunar wanzar zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Muniyar, wadda ya kamata ta shiga tsakanin ɓangarorin biyu da ke faɗa da juna, abubuwan sun fi ƙarfinta. 10 daga cikin dakarun rundunar 'yan asalin ƙasar Belgium sun rasa rayukansu. A lokacin kuwa Kofi Annan ne ke riƙe da muƙamin mataimakin magatakarda na majalisar mai kula da samar da zaman lafiya.
Where an agreement had been signed.
An saka hannu a kan yarjejeniyar samar da zaman lafiya tsakanin gwamnati da 'yan tawaye, amma lokacin da aka harbo jirgin shugaban ƙasar sai lamura suka rincaɓe. Akwai wanda ya sanar da wani babban hafsan sojinmu cewa da alamu tuni aka tsara yadda za a aiwatar da kisan ƙare dangi, wato 'yan kabilar Hutu za su shafa Tutsi su yi musu kisan kiyashi. Ya ce yana da masaniya game da wurare da aka ɓoye makamai kusan 135 don cimma wannan manufar. Kuma a lokacin alamu na nuna cewa gwamnati ba ta iya tura ƙarin dakaru a fagen daga saboda ba ta da dakaru masu yawa. Duka-duka adadinsu bai wuce sojoji 500 zuwa 600 ba. Saboda haka gwamnati ba za ta iya fito na fito da 'yan tawayen ba. Jin wannan labari dangane da abin da ake shirin aiwatarwa ne muka umarci jakadojin Amurka, Faransa da Belgium da su nemi ganawa da shugaban ƙasar don shaida masa halin da ake ciki. Ko mu sanar da su duk abin da zai biyo baya. To lallai ba wanda za a zarga face wannan janar na soja da ya bijiro da wannan labari. Kuma wannan shine dalili a gare mu, domin kuwa muna fargabar sake maimaita abin da ya faru a ƙasar Somaliya, inda ƙasar ta ruguje duniya na kallo. Saboda a lokacin da aka fara samun tashin hankali a ƙasar Rwanda, sojojin ƙasar Belgium 10 ne aka yi wa kisan gilla, lamarin da ya sa aka janye dakarun ƙasar ta Belgium. Sojojin Sri Lanka sun samu umarnin kare kansu daga duk wata barazana. Janar Dala, a ƙarƙashinsa akwai bataliyar sojoji mai dakaru 250, kuma rabinsu 'yan ƙasar Ghana ne. Babban aikinsa shine tabbatar da tsaro a kaf faɗin ƙasar Rwanda.
A yanzu dai ba wani abu da ke hana 'yan kabilar Hutu yi wa 'yan Tutsi kisan gilla. Ba wanda zai gittawa don shakon wannan rikici. Hatta da Kanar Bagosora da ya karɓi mulki bayan mutuwar shugaban ƙasar ya gaza yin komai don hana kisan jama'a. An ci gaba da zubar da jini ba ji ba gani, kuma a kullum abin sai karuwa yake yi. Ana kashe mutane bisa dalilai na kabilanci. Bari mu ji abin da George Daleman na ƙungiyar agajin kiwon lafiya ta Medecins Sans Frontières ke cewa.
A cikin wannan dare, mutane ɗauke da makamai cikin kakin soji sun shiga gidajen ma'aikatan agaji da dama, sun tattara 'yan asalin ƙasar da ke aiki ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyi. Kuma a gaban idanun shugabannin ƙungiyoyin da suke wa aiki ne aka riƙa yi musu kisan gilla.
Devant les expatriés, devant notre
Wane ne za a iya cewa ke da alhakin aikata wannan ta'asar?
Difficile à dire, nous pensons que c'est probablement des éléments de la garde
Abu ne mai matuƙar wuya, amma daga bayanan sirri da muka samu, dakarun fadar shugaban ƙasa ne suka riƙa aikata wannan ɗanyen aiki.
Pu obtenir de notre équipe.
A fahimtar ka, menene dalilin su na yin hakan?
Je pense que ces massacres ont été
A zatona waɗannan kashe-kashe an yi su ne saboda matsalar kabilanci. Yawancin masu aikin dafa abinci da masu aikace-aikace cikin gidajen Turawa 'yan kabilar Tutsi ne, kuma su ne aka riƙa kashewa saboda kawai kabilanci.
Une raison de leur appartenance ethnique.
Ana ci gaba da waɗannan kashe-kashe, amma dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya sun yanke shawarar ƙin ɗaukar wani mataki don kawo ƙarshen su. Ba sa kai ɗauki ko kuma agaji don kare 'yan ƙabilar ta Tutsi, waɗanda ake yi wa kisan gilla, kisan da ake yi da adduna da kuma makami irin na gargajiya. Kwamandan Luc Marshal, jagoran rundunar kwantar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Muniyar, wadda ita ce ke da alhakin kula da babban birnin ƙasar wato Kigali.
C'est vrai qu'il y avait une certaine
Lallai akwai nauyin da ya rataya a wuyanmu, musamman lura da yanayin da ake ciki inda ake buƙatar ɗaukar matakin gaggawa ta la'akari da yawan mutanen da ke fuskantar barazanar kisa a bayyane. Abin dubawa a nan shine ba mu da tsari na zahiri akan wannan rikici, kuma a gaskiya ba mu iya kare waɗannan mutane, kuma hakan abin takaici ne. Tunaninmu na farko shine haɗa ƙarfinmu don samar da wani tudun mun tsira ga waɗanda ake nema domin kashewa ko kuma 'yan gudun hijira domin fakewa.
A faɗin ƙasar Ruwanda babu abin da ake sai kisan 'yan ƙabilar Tutsi da wasu 'yan Hutu da ake cewa masu sassaucin ra'ayi ne. Desire Genezayo, ɗaya daga cikin masu aikata wannan kisa, yana ba da labari.
Après la mort du président Habyarimana,
Bayan kisan shugaba Habyarimana a ranar 6 ga watan Afrilu, a ranakun 7 da 8 da kuma 9 ga watan, kusan dukkan 'yan kabilar Tutsi sun tattara nasu nasu sun tsere mujami'u da gidajen ƙananan hukumomi ko kuma a cikin makarantu. Ranar 9 ga watan Afrilu, shugaban gunduma ne ya kira mu taro, inda aka sanar da mu cewa ya kamata mu fara yin sintiri ko a ina don hana duk wani ɗan kabilar Tutsi yin kutse a cikin makarantunmu.
Bari mu ji ta bakin David, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan ina da kisan.
Mahukunta na lokacin ne suka ingiza mu domin kashe 'yan kabilar Tutsi. Haka abin yake. A watan Afrilu mun kasance wani gungu ne na manoma. Wata rana mun tunkari tsaunin Zega. Akan wannan tsauni ne wasu 'yan kabilar Tutsi suka tattaru. A can ne muka afka musu, muka karkashe su.
Watan Afrilu 1994, yayin da kisan kiyashin ya mamaye ƙasar Ruwanda, Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yanke shawarar rage dakarun majalisar da ke wannan ƙasa daga 2,500 zuwa 250 kacal. Su ma waɗannan an bar su ne domin kawai su shiga tsakanin ɓangarorin da ke faɗa da juna, amma ba taimakawa jama'a ba. Ana iya cewa waɗannan dakaru da su da babu kusan duka ɗaya. Ga alama dai ƙasashen duniya abin ya wuce sanin su. Kofi Annan da ke matsayin mataimakin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan wanzar da zaman lafiya ya kasa yin komai, kuma ga dai abin da yake cewa game da yadda matsalar ta rincaɓe masa.
Abin akwai matuƙar wuya shawo kan rikici matuƙar ya riga ya ɓarke. Abu mai mahimmanci shine rigakafin ɓarkewar rikici, saboda idan ana buƙatar kai ɗauki cikin gaggawa dole sai da hali. Yayin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da dakaru na ƙashin kanta, sojojin da ake cewa nata sun kasance karo-karo ne da muka tambayi ƙasashe mambobi su bamu. Kuma idan aka ce za a haɗa rundunar samar da zaman lafiya, to lalle muna iya share watanni 3 zuwa 4 kafin mu iya haɗa sojojin.
Ana iya cewa jim kaɗan bayan faɗuwar jirgin saman shugaba Habyarimana, 'yan tawayen ƙungiyar FPR waɗanda suka yi dandazo kusa da iyakar ƙasar Uganda daga wannan lokaci suka afka a cikin ƙasar tare da ƙaddamar da faɗa don koran masu kisan kiyashin. Amma fa har yanzu babu wata kariya da ake baiwa 'yan ƙabilar Tutsi.
Le motif donné par le FPR.
Dalilin da 'yan tawayen FPR suka bayar na sake komawa fagen daga a Kigali tare da watsi da yarjejeniyar da suka sanya wa hannu da gwamnati shine karewa tare da kawo ƙarshen kisan gillar da ake wa 'yan kabilar Tutsi. Wannan ita ce hujjarsu ta sake ɗaukar makamai tare da kutsawa babban birnin ƙasar. A nan ne Janar Dele ya gargaɗe su da cewa su yi hattara.
Saboda ɗaukar wannan mataki zai sa duk abin da ya biyo baya za a ɗora alhakin faruwarsa ne a wuyansu. Janar Dele na wannan tattaunawa da 'yan tawaye ne wata bataliyar FPR ta afkawa wani barikin jandarma da ke kusa da fadar shugaban ƙasar. A duk tsawon kasancewa ta cikin ƙasar Rwanda, babu wani batu ko mataki da 'yan tawaye suka ɗauka don kare 'yan ƙabilar Tutsi. Ta yin tsagaita wuta da mu dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya muka yi wa 'yan tawayen da ma ɓangaren gwamnati, babu wanda ya saurare mu. A ranar 12 ga watan na Afrilu, manyan hafsoshin sojojin gwamnati kusan 10 ne suka aike wa 'yan tawayen wata wasikar tsagaita wuta tare da neman haɗa ƙarfin su wuri ɗaya don kawo ƙarshen waɗannan kashe-kashe. Amma ƙungiyar 'yan tawayen ta FPR sam bata bayar da amsa a game da wannan buƙata da nufin kawo ƙarshen kashe-kashen ba.
Pour arrêter les massacres.
A Turai, mutane na tattaunawa a game da yaƙin da ake yi yanzu haka a Rwanda, inda ake cewa ɓangarori na amfani da manyan makamai ciki har da na atilari a kan junansu. Amma sam a nan ba haka abin yake ba, faɗa ne da ake yi da wuƙaƙe da adduna. Sai dai ɓarnar da ake yi da kisan jama'a sun wuce yadda ake zato. Gawarwaki ga su nan barjak a ƙasa, akwai 'yan ƙwarorin mutane da ke kwance amma suna numfasawa. Amma lura da abin da aka aikata, kai ka ce ana aikin nama ne a mahauta.
Wannan kalma ta mahauta wataƙila ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya a wajensu ba ta da ƙarfi. Dubban 'yan ƙabilar Tutsi ne dai aka yi wa kisan ƙare dangi. Tun bayan harbo jirgin shugaban ne kisan ƙare dangin ya fara. Kafar yaɗa labarai da ake kira da sunan Radio Mille Collines ta dinga watsa shirye-shirye irin na tunzura jama'a. Kashe-kashe sun watsu a ko'ina. Lamurra sun fi ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayan kisan dakarun Belgium 10, yanzu abin da ke gaban majalisar shine mayar da dakarun da farar hula 'yan asalin Belgium da suka rage a Rwanda zuwa gida, ba wai shiga tsakani ko baiwa fararen hula kariya ba. Hatta da 'yan gudun hijira na ƙasar Burundi kusan 350,000 waɗanda kwanaki kafin kashe shugabannin ƙasashen biyu suka yi ta kira da taimaka musu, su ɗin ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi watsi da bukatunsu. Wannan ne yasa suka ƙara wa 'yan ina da kisa ƙarfi musamman a yankin Butare. Hari Gishawa ƙwararre ne na kotun musamman da aka kafa, wartar bincike da kuma hukunta masu hannu a kisan kiyashin Ruwanda.
Lokacin da kashe-kashen suka fara a yankin Bature, 'yan gudun hijirar Burundi ne suka taka muhimmiyar rawa a lamarin. Abu na biyu shine a lokacin ne gidan rediyon Mille Collines ya samu damar shawo kan 'yan ina kisa domin su afkawa sauran ƙabilu. Wannan gidan rediyo ne na zamani, abin da ya bambanta shi da na gwamnati can baya, ba su taɓa irin wannan kira ba, ta hanyar yaɗa muryoyin shaidu da kuma sauran shirye-shirye ne da ke tunzura jama'a. Gidan rediyon ya riƙa tura ɗauko rahotanni da hirarraki a cikin sansanonin 'yan gudun hijira da ke arewacin birnin Kigali don watsawa kai tsaye. Haka zalika, rediyon na yaɗa hirarrakin jama'a dangane da yadda kisan ke gudana, tare da zargin dakarun gwamnati da hannu wajen kashe jama'a. Waɗannan hirarraki ne da suka taimaka sosai wajen tunzura jama'a don ɗaukar fansa. Kuma wannan ne karo na farko da aka taɓa jin irin waɗannan labarai.
Ranar 22 ga watan Mayu 1994, 'yan tawayen FPR bayan samun nasarori masu tarin yawa sun fara kama filin jirgin saman birnin Kigali. A cikin gaggawa suka ƙwace garin Gitarama. Bangaren gwamnati na shirin mayar da martani mai ƙarfi. Dubban al'umma ne ke tserewa daga wannan tashin hankali wanda FPR ke cewa tana farautar 'yan ina da kisa ne domin murƙushe su. Rundunar sojan Rwanda da sauran shugabanni da suka kafa gwamnatin riƙon ƙwarya bayan mutuwar shugaba Habyarimana sun ranta a nakare, inda suka samu mafaka a makociyar ƙasar wato Zaire. Ranar 22 ga watan Yuni, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya baiwa ƙasar Faransa izinin aikewa da wata runduna don kare al'umma musamman fararen hula. Aikin samar da zaman lafiya da aka yi wa take da Turquoise. Bari mu ji abin da babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya na lokacin Butrus Butrus Gali ke cewa.
Ina miƙa godiya ta musamman ga gwamnatin Faransa wacce ta nuna jarumta ta hanyar ɗaukar wannan mataki mai matuƙar muhimmanci ta hanyar tura dakarun samar da zaman lafiya a Rwanda a irin wannan lokaci na riƙon ƙwarya. Wannan kuma kafin Majalisar Ɗinkin Duniya ta aike da tata rundunar wacce za ta maye gurbin sojojin na Faransa.
Ƙungiyar 'yan tawayen FPR da ke ɗari-ɗari game da ƙasar Faransa na adawa da kasancewar waɗannan dakaru a cikin Ruwanda. Saboda ƙungiyar na ganin cewa aituni gayya ta gama aiki. Don haka babu buƙatar dakarun na Faransa a lokacin.